Rayuwar shi malam yana da waɗanda suke kamar nuna ko gaba da shi, ko kuma dai ba gaba ba amma saɓanin fahimta. To daga ciki akwai wani bawan Allah malami wanda ya riga ya saba irin wannan. Na abin da yasa nake so in shigo da abin, wasu da yawa sun gane, amma akwai wasu wanda har yanzu ba su gama ganewa ba, musamman ma ɗalibansa, su ba su gama ganewa ba. A iya nawa tunanin, duk wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, to kai ma an hutar da kai in kana da hankali. Bai kamata a ce ka ci gaba da wahalar da kanka kana gaba da wanda ba shi da rai ba, musamman kuma a kyakkyawan tsammani in wannan mamacin ana mai tsammanin samun alkhairi, to me wani riba da ka ci idan ka ci gaba da gaba da shi? Abun ya ɗaga mun hankali lokacin da na saurari sauti na wannan bawan Allah, yake nuna cewa maganganunsa na farko duk ba su ba ne abin lura. Wannan magana ce wacce yake tsakaninsa da wani wanda yake ganin kamar ya masa martani. Amma maganarsa ta ƙarshe ita ce ta bani mamaki, yanda yake nuna cewa wai shi dakta ashe ma cewa da ake mai kuɗin ne, ashe ba haka ba ne abun yake, tunda wai ya rasu ya bar iyalansa ma abinci sai an taimaka musu. Kai ka ji wannan irin maganar, wai abinci ma sai an taimaka musu, shi ya ma san waɗanda suke taimaka musu. Ban sani ba, da mu da ku duka ai ba mu da iskali akan wannan matsalar, domin tunda Allah ta'ala ya sa dakta ya fara noma, ka iya cewa babu shekaran da ya noma ya noma abinci kamar wannan shekaran. Ina ganin kamar duka mu shaida ne. Kuma duk wani nau'i na abincin da ake ci, da ka samu dakta Allah ya bashi dama ya noma shi. Ina ganin dukkanmu wannan ba bakon abu ba ne a gare mu, da yawan mu sun yi tarayya da shi, sun yi musharaka da shi ta wajen zuwa wannan gona. In ba dan manta ba, ɓangaren waken suya kawai, in dai ban manta ba, an ɗau kusan sati ɗaya ko kusan biyu ma ana amfani da inji ta wajen zazzaɓan waken suya kawai. To ina kuma ga sauran abinci? Ma wannan bawan Allah ya ce wai iyalan malam suna cikin yunwa, wai sun ma sai an taimaka musu. Kaga wannan ba ni nake so in faɗa ba, su ɗalibansa muke so su faɗa. In ya tabbata har dakta ya noma ɗin, to yanzu abin da wannan malami ya faɗa meye sunansa? Ba mu muke so mu ba da amsa ba, saboda duk lokacin da aka zo ana taƙibi akan abin da ya faɗi, abin da suke faɗa cewa ake wai ana mai hasada, ana masa waye. To ina ganin kamar ba buƙatar mu sa muryarsa, amma ina da muryarsa na wannan magana da yi, amma ba buƙata. In sun fito sun ƙaryata sun ce bai faɗa ba, nan ne sai mu zo sai mu danna. Amma tabbas abin da ya faɗi kenan, wanda kuma mu mun san ba haka ba ne abin. Muna roƙon Allah ta'ala, shi dai dakta Allah ya masa rahama. Duk wanda yake ganin tun da rayuwarsa har bayan ya rasu zai ci gaba da gaba da shi, yayi ta yi, mu ba za mu hana shi ba yi. Sai dai gabanka ba zai sauya alƙalamin Allah akan mamaci ba. Yau in Allah ya sa mamacin nan ɗan aljanna ne, dan ka shekara 1000 kana gaba da shi, sai shikenan Allah ya sauya makomarsa? Ai ba zai yiwu ba. Kana ta ba ma kanka wahala ne. Yau inda ka je makabartan, Allah ya bani dama kusan sau uku yanzu ina ziyartar sa. Ba lokacin da aka je makabarta baka samu mutane akan kabarin dakta ana masa addu'a ba. Babu lokacin. In dai an kai mamaci, sai ka samu wasu suna kan kabarin suna masa addu'a. Wannan me yake nuna maka? Lallai soyayya ta gaskiya, lallai kyakkyawan tsammani. Ba haka ba ne? Iya wannan mu ya ishe mu. Ka je ka ci gaba da gabanka ila yawmil qiyamati, kada ka bari. Mu ba dan kai muke yi ba, muna yi ne dan waɗanda hala ba mu so su halaka. Shi yasa muke bayani. Allah ya taimake mu.